Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 67. Tabbas ka yi gaskiya, Hisham, ba abu ne mai sauki ga al'ummarmu ba, duk da mun san cewa kuma ba a yi adalin sarki kamar sa ba. Sai dai fa mu sani ya al'ummarmu za su ji da kuma wannan sabon salon mulkin da ba su taɓa fuskantar su ba. A hankali za su saba da shi. You have made the right decision, Abi. Mulki irin na marigayi Sarki Zayyad shine ya kamaci mutanenmu na yanzu. Be it hakan zai zamto takura a gare su ko jin daɗi, then that does not count. Muddin mutum ya yarda da kansa mai gaskiya ne, sannan kuma yana aikata alkhairi, dan bai kamata hankalinsa ya tashi dan ya ji an ambaci mulki irin na marigayi ba. There is no need a ji shawarar wani daga cikin ku. The decision is been concluded. I will rule like my great grandfather and no one dare to stop it from happening. A ƙarashe cikin ya ƙarashe cikin dafa teburin da ke gabansa. Duk speechless suka tsaya kallon Ziyad ɗin, wanda kuma shigowarsa kenan yaji suna maganar. I'm totally against this. There is no way da za mu yarda da wannan juyin mulkin, and besides, Ziyad is too young to rule us. I guess a al'adar wannan masarautar sai yaro ya kai shekara 35 kafin a miƙa masa ragaman mulki. Why then za a canza tsarin komai haka kurum ba tare da dalilin komai ba? Cewa wani daga cikin ministoci cikin miƙewa tsaye. Abdulrashid ya yi gaskiya. There is certain age da idan mutum kuma ya kai ake ba sa ragaman mulki. Har kuma ba mu yarda da a dawo da tsarin mulkin marigayi ba. A kullum ci gaba ake nema, ba wai ci baya ba. Dawo da tsarin mulki irin na marigayi tamkar faɗuwar wannan masarautar ne. Ya kamata ka sake nazari kan wannan batu, mai martaba. Ɗaya daga sandarsa mai martaba ɗin ya alamun yana son kowa ya masa shiru, kafin kuma ya fara magana cikin kakkausan murya. Ban kira ku nan bane don neman shawarar ku, goyon bayan ku. Ku kanku kun san bana jaye dukkanin wani abu da na yanke. Ziyatiya shine wanda zai zamto shugaba a gare ku, be it you like it or not. Duk wani wanda ya ga hakan bai yi masa ba zai iya zama kansa daga cikin membobin wannan fadar. I have made up my mind and so be it. Shiru fadar ta ɗauka kafin ɗaya daga cikin ministoci ya tashi tsaye yana faɗin, "There is no way ƙaramin yaro zai dinga umurtar mu, so I'm stepping down. Muddin wannan yaron ne zai zamto wanda zai mulke mu, then so be it. Anyone else willing to step down?" Faɗin Ziyad yana bin kowannensu da idanu. Biyu daga ciki ne suka tashi tsaye. Murmushin gefen baki ya saki kafin ya ce, "Well then, this is kingdom will do it great without you. Who else?" Duk mai sauran mir sauran suka yi ba su tashi ba, don kuwa sun san wannan masarautar ita kaɗai ce hope ɗinsu. Muddin suka yi kuskuren barin wata mukami da suke da shi kuma a cikinta, to tabbas sun gama ne. Jan sandar su suka yi duka suka yi hanyar ficewa. Ɗaya ne ya tsaya daga cikin su yana kallon Ziyad ɗin kafin ya ce, "I just hope ka iya mulkar wannan ƙasar da kyau, young boy, abinda saboda babu abinda nake hanguwa sai faduwarta warwas." Yana faɗa haka ya wuce yana baza alkyabbar jikinsa tamkar zai tashi sama. Kallon sauran da ke zaune wakilan gidan tarihin yayi kafin ya ce, "Shin akwai mai magana? Ka lissafo musu dokokin," cewar mai martaba. Cike da girmama duka kafin ya gyara murya ya ce, "Sorry for inconvenience. Kamar yadda mai martaba sarki ya umarta, ga sabbin dokokin wannan masarautar kamar haka. Doka ta farko za mu ɗauko ta ne daga kan matsalar tsaro. Matsalar rashin tsaro kowa ya sani babu ita a lokacin mulkin marigayi. A yanzu mutane da yawa, talaka, matafiya, makiyaya, manoma, matsinta, 'yan kasuwa da dai oke masunta, 'yan kasuwa da dai sauransu na korafi akan fama da rashin tsaro da suke a wuraren biyan bukatunsu da kuma samarwa kansu da iyalansu abinci. Da haka matsalar rashin tsaro a wannan lokacin babu ita, sakamakon kuma zuba jami'an tsaro ƙarfafa waɗanda aka yi musu horo mai kyau a kowane lungu da saƙo na, tare da kuma ajiye na'urorin da za su yi alamin ɗin mutane duk inda wani mummuna abu ke gab da afkuwa, wanda kuma a wancan lokacin ana amfani ne da ƙararrawa mai ƙarfin ƙara wacce za ta yi alamin dukkanin wasu sojoji da ke kusa da wannan wuri don kai taimakon gaugawa. Wanda kuwa aka kama shi da kuma aikata laifin kamar wurin kwatar haƙƙin mutane, wanda kai tsaye za a iya kira da sata, hukuncinsa shine za a yanke masa hannuwa duka biyu tare da yi masa horo mai tsanani.
Wannan hukunci ya yi tasiri sosai a wannan lokacin, domin kuwa an samu ragowar rashin matsalar tsaro saboda sosai da sosai. Saboda sosai da sosai, don kuwa cikin kaso 100 bai wuci kaso 10 ba ne wanda su ma sun fi aikata hakan ne ta hanyar amfani da asiri ko kuma wani abu makamancin shi. Wanda shi ma hukuncin amfanin da tsafi a wannan lokaci shine kisa. Duk wanda aka kama ya yi amfani da tsafi ko asiri wurin cutar da wani, marigayi ya ba da umarni a yanke masa hukunci ta hanyar rataya har sai ya ce lahira, domin hakan ya zamto izina ne ga 'yan baya masu aikata shirka a doron ƙasa. Idanu kawai Ziyad ya zuba masa yana kuma kallo kafin ya ci gaba da faɗin, doka ta biyu kuwa ita ce tsaftace muhalli. Ya halasta ga dukkan wani ɗan ƙasa, be it cikin masarauta yake ko kuma a waje, be it cikin kuma garin Kero yake ko kuma wajenta, duk wani wanda aka kama ko da ƙofar gidansa ce da datti, to tabbas za a hukunta shi ta hanyar yi masa bulala zafafa ƙwaya 50 kacal. Idan kuma ƙarawa aka kuma yi sasa a karo na biyu, za a yi masa bulala 60 har zuwa ranar da zai gyara ya daina. Muddin kuma bai daina ba, to kuwa kullum 10 za ta dinga karuwa kan wannan 50 ɗin. Tsafta na daga cikin koyarwar Manzon Allah, haka kuma cikon imani ce. Marigayi bai laminci wa rashin tsafta ba a ƙasarsa ko mun ƙanƙantar ta. Doka ta uku ita ce girmama juna, musamman ma mata. Sau tari rahoto na zuwan ma marigayi akan maza da ke harassing mata ko ci musu mutunci da zarafi a idanun jama'a, ko kuwa dai wani abu makamancin haka. Duk wanda aka kama da wannan laifin, hukuncinsa shine zaman gidan kaso na watanni 6 tare da aikin horo mai wahala don gane kuransa, tare kuma da fahimtar cewa mata na da matuƙar daraja, don haka girmama su ya zama dole ne ga jama'a. Doka ta huɗu ita ce fyaɗe. Kowa ya san fyaɗe mummunan laifi ne a Musulunci. Da haka duk wani wanda aka kama sa da laifin fyaɗe, hukuncinsa shine za a yanke masa mazakunta ta hanyar dandaka. Ko da kuwa ya kasance ɗan cikin gidan masarautar kanta ne, don kuwa marigayi baya nuna bambanci tsakankanin bayansa da mutanen cikin gidansa. Doka ta biyar ita ce ya zama wajibi ne a baiwa kowane mahaluki damar aiwatar da abin da ya so, muddin ba wai ta saba wa koyarwar addinin Musulunci ba ne. Kowane mahaluki, ko da kuwa bawa ne ko baiwa ce, suna da freedom na kansu, tunda su ma mutane ne, ba wai injina ba. Ya zama dole ne idan lokacin hutu yayi a bar su huta, sannan kuma a daina tsananta musu aiki, musamman ma bayin mata. Ko doka ta shidda ita ce, kamar yadda na faɗa, duk wani wanda aka kama da aikin sihiri ko tsafi, to lallai hukuncinsa shine kisa ta hanyar rataya. Magana zai sake, Ziyad din yayi saurin katse shi ta faɗin, "It is okay, zan karɓi kundin na je na karanta su dukkanin wata doka da kaina." Dukar da kai yayi cike da girmama kafin ya kalli mai martaba din ya ce, "Your Highness, kaɗan daga cikin dokokin kenan. Yarima ya ce zai iya karanta sauran da kansa." Tunda ya ce haka, hakan kuma za a yi haka, za a iya ba su kundin da ma kuma dukkanin wasu littattafai masu mahimmanci. Cike da girmama ya amsa ya ce, "Insha Allah, ranka ya daɗe," ya faɗa yana kuma samun guri ya zauna. Gyaran murya sarki ya kafin ya ce, "Da fatan dukkaninku kun ji wannan dokokin, sannan kuma kun yi na'am da shi." "Insha Allah, ranka ya daɗe," duk suka amsa. "Masha Allah," ya faɗa a hankali kafin ya kalli inda Ziyad ɗin ke tsaye ce, "A man needs a woman to support him in order to achieve something great in life. Da haka da ni da kai liman, waziri da ma kuma likitan gargajiya, ku shirya zuwa jibi za mu je neman wa Yarima Ziyad aure a wata ƙasar daban. Da haka ku tabbatar kun shirya duk wani abu da za a buƙata wurin zuwa neman auren. Za a gudanar da komai ne tamkar yadda ake zuwa tambayar aure a wannan ƙasar." Masha Allah shine abin da ya karaɗe illahirin fadar. Ziyad bai san sadda ya saki wani irin ƙayataccen murmushi ba yana dukar da kansa. Tsinka murya mai martaba yana faɗin, "Ku bar mu haka nan, ina son zantawa da dukkanin family na, kowa da kowa da muka haɗa alaka da ta jini da su, ina buƙatar su a nan wurin, hatta 'ya'ya da jikokinsu, kada a bar kowa." Duk miƙewa suka yi tsaye suna gyara alkyabbar jikinsu, cike da girmamawa su suka yi masa sallama suna mai ficewa daga fadar. Miƙewa tsaye mai martaba yana sakowa daga kan kujerarsa, ƙarasa wurinsa Ziyad ɗin yana kuma riƙo sa. Kallon ɗan nasa ya ce, "I can see how happy you are, son. Da alama kana son yarinyar sosai. How lucky she is da kuma samun kamar ka."
Murmushi ya kafin ya ce, "I'm so proud of you," yana runguma mahaifin nasa. Dan bubbuga bayansa mai martaba ɗin ya kafin ya ɗago sa ya ce, "Bari na wuce ɗaki na na ɗan kwanta, but ka ce kana ne ka ce kuma kana neman kowa, kowane family member." Ya ban manta ba, kafin su iso ni zan yi bacci na na tashi ne. Alright, mu je na raka ka, ya faɗa cikin hannayensa akan kafaɗinsa ya dafa mahaifin nasa. Zaune suka yi, kowa ya yi jigum, daga mai naɗaɗɗen baki sai mai dogon baki. Kowannensu zaune yake gefe ɗaya da iyalansa, haka kuma kowanne a cikinsu da ka gan shi zaka hango irin tsantsan rawar kan da ke tattare da su, musamman ma ga samarin da ke wannan gurin. Abdulhakim na hango da family ɗinsa. Kallo ɗaya za ka yi wa Suraj da ka hango irgin ɓacin ran da yake ciki, wanda dai da alama ba a daɗe da fitowa da shi daga kullen da aka yi masa ba. Babu abin da yake sai wani irin cika yana batsewa, wannan daga ganin sa kirs yake a taɓa sai ya fashe. Jalila kuwa zaune take kusa da mahaifiyarta, haka kurum take jin gabanta na faɗuwa ta rasa ta na taras na faɗuwa na tara su anan na tara sun anan da mai martaba yayi. A da Rahina su ma duk zaune suke kusa da mahaifiyar tasu. Kallo ɗaya za ka yi wa Ayan ɗin shi ma ka gane a wuya yake. Sarauniya Nazira ita ma wasu 'yan mata kyawawa biyu ne kusa da ita, waɗanda dai da alamu 'ya'yanta ne. Daga gefe kuma yara uku ne, maza biyu sai mace ɗaya, wadda dai da alamu jikokin Sarauniya Nazira ne. Nasiba kuwa wacce zaune take ita kaɗai, yayin da kowane motsin Ziyad idanunta na kansa, tamkar ta ɗauke sa ta cinye. Grandma na hango a can gefe hakimce akan kujera ita ma. Sai kuma wasu waɗanda ban san da su ko su wane ne ba, wanda dai da alama ma su ma family ne. Mai martaba da ke zaune gefe da gefensa Ziyad da Yazid da Ziyad ne, ya yi gyaran murya tare da karanto addu'o'i kafin ya fara da faɗin, "Na san za ku yi mamakin tara ku a nan da na ku duka. We are all family here. Idan kuma aka ce family, ana nufin an zama ɗaya, babu wani bambanci ko warayya. Sannan an san family da haɗin kai da ma kuma kasancewa da juna da dukkanin wasu al'umma. Ba sai na tsaya dogon surutu ba, zan wuce kai tsaye ne ga abin da ya sanya ni tara ku duka a nan gurin. Yarima Ziyad ɗana ne, haka kuma gudan jini na ne shi. Kamar yadda na zanta da dukkanin ministoci na yau suka shaida, ina son kuma ku shaida cewa daga yau ni Sarki Abbas ibn Hakim na naɗa Yarima Ziyad a matsayin magajina, sannan kuma future king a wannan masarautar." Abdulhakim ji yayi kamar ya wunzulo daga kan kujerar da yake da jin abin da mai martaba din ya furta, wanda bai san sadda ma ya buɗe idanunsa da ke rantse ya saki baki yana kallon mai martaban ba. Sarauniya Hafiza ci te kuma kanta yayi wani irin gudun fanka wanda ya sanya ta ganin mutanen gurin bibiyu bibiyu na wasu 'yan lokuta, zuciyarta na mugun bugu da kuma tafarfasa kamar zai wantsalo waje. Kallon Ziyad Yazid ya tare kuma da sakar masa murmushi, yana yi masa alamun Kudus da yatsarsa. Murmushi shi ma Ziyad din yayi ya maida masa, yana jin kuma ƙaunar dan uwan nasa sosai cikin zuciyarsa. Grandma ji ta yi wani irin farin ciki ya lulluɓe ta, jin boy ɗinta ya kusa zama sarki. Hawayen farin ciki ta share, sai dai gefe guda kuma na zuciyarta tana matuƙar tsoron kasancewarsa sarki ɗin, wanda bata san dalilin hakan ba. Jalila da mahaifiyarta ba murmushi suka saki, saɓanin Suraj da ma kuma sauran mutanen da ke cikin falon gabaki ɗaya. A king, cewar Abdulhakim yana kuma kallon mai martaba ɗin. Ba tare da mai martaba ya amsa shi ba, ya ci gaba da faɗin, sannan zai gudanar da mulkin sa ne ƙarƙashin dokokin tsohon sarki, wato kakana marigayi Sarki Zayyad Abdulhakim. Abdulhakim bai san sadda ya miƙe tsaye daga zaunen da yake ba, yana bin mai martaba da kallo. A hankali ya furta, "Sarki Zayyad Abdulhakim, ka sami guri ka zauna, ban gama ba tukunna. This is totally against the law of this kingdom, Your Highness. Ba zai yi Ziyad ya mulke mu ba har sai ya kai shekaru 35 da haihuwa," cewar ɗaya daga cikin family member ɗin. Ba tare da mai martaba ya kalle su bai ce, "Ba komai ne sai an bi tsarin doka ba. Wasu lokutan wasu abubuwan kamawa suke yi tare da kuma tare da ba tare da an shirya musu ba. So I'm stepping down and Ziyad will be the king." This can't be possible. In dai har sauka ɗin kake son yi, why not da ba za ka bani matsayin sarkin ba, tunda hanni kani ne a gare ka, saboda ɗanka bai kai shekarun zama sarki ba tukunna? Faɗin Abdulhakim ɗin cikin ɓacin ran da ta fara zuwan masa. "I said sit, Abdulhakim," cewar mai martaba.
Zama ya zuciyarsa tamkar ana balbala masa ruwan zafi a cikinta. Ziyad will be the king immediately bayan an ɗaura masa aure da wacce yake so. Jalila ji ta yi a zuciyarta ta tsinke. Kallon inda Ziyad ɗin ke zaune ta yi, ta gama hankalinsa ba a kanta yake ba. Kallonta mahaifiyarta ta yi tare da yin murmushi a hankali ta ce, "Don't panic, dear, I'm sure ke ce zaki zamto sarauniyar wannan masarauta tunda har yana son ki." Murmushin yaƙe kawai Jalila ɗin ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba. And kai ma Yazid, na san ba za ka rasa wacce kake so ba. Ka faɗi ko wace ce, idan ya so sai a haɗa bikinka da na ɗan uwan nan naka a yi su gabaki ɗaya. Sata kallon mahaifiyarsa Yazid ɗin yayi, wacce gabaki ɗaya hankalinta baya jikinta. Zai buɗi baki ya magana, grandma ɗin ta yi karaf ta ce, "Of course yana da wacce yake so, ba kowa ba ce illa Jalila." Ta ƙarshe cikin murmushin yaƙi. Duk kallonta suka yi daga Ziyad ɗan Yazid har Jalila ɗin cike da mamaki. Murmushi mai martaba ya ce, "Masha Allah, hakan ya yi matuƙar kyau. Nan zuwa makonni 2 masu zuwa za a ɗaura auren nasu duka. Ku kuma ku hau dukkanin wasu shirye-shiryen da ya dace domin tarbar surukan naku." Murmushin farin ciki grandma ɗin ta yi ba tare da ta kula kallon da su Ziyad ɗin ke binta da shi ba har yanzu. "Wannan shi ne dalilin da ya sanya ni tara ku a nan duka. Za ku iya tafiya domin kuwa ina da buƙatar hutu." "Grandma, what have you done? Yazid bai ce miki yana son Jalila ba?" Murmushi grandma ta yi ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar yarinyar nan Jalila, wacce mahaifiyarsa ke son haɗa sa da ita san ba 'yar gidan mutunci ba ce. Kawo ko da a ce ya aure su su biyu ɗin, na tabbata ba zai wofintar da Jalilan ba ko don kyawawan halayyarta." Sosai Ziyad ya cika da mamakinta, tsuke bakinsa ya yi kawai tare da yin shiru. Nan ta ce, "Ka kuwa sanar da Ummin Dina za su yi baƙi jibi?" Kai ya girgiza mata alamun a'a. Nan ta ce, "To me kake jira ne? Maza ka ɗau waya ka sanar da su. Ko da yake ma ka bar wannan a hannuna, ni ya kamata na sanar da su wannan kyakkyawan labarin." Ta ƙarashe cikin murmushinta kafin ta fara dube-dube tana faɗi, "Ina kuma wayar tawa ma ta yi ne?" Ficewa kawai Ziyad ya yi ba tare da ya sake bin ta kanta ba. Sosai yake jin babu daɗi wa Jalila, but ya iya ya iya, muddin ya yarda ya aure ta dan ba zai wani ba ta isasshen kulawa kamar yanda zai baiwa Dina ba. Da wannan tunanin ya ƙara part ɗin nasa. "Ummi, can you imagine Ziyad a matsayin sarki? It's not that odd." Shiru sarauniya Hafiza ɗin, wacce tun maganar sarki ta kasa furta komai, kamar wacce aka ɗauke mata ji da maganar ta duka, tana sauraron Ayan ɗin. "Ummi, you have to do something akan haka. Why ina magana tun ɗazu kuma kin shiru? I hate that, and I thought kin ce aki yar wurin aminiyarki zai aura. Why kuma that all haka za ta kawo maganar wata aba wai Jalila, like tana da wani iko akan sama? After all, she is nothing a cikin masarautar nan. I wonder why take raye ma har yanzu." Ya ƙarshe a hankali yana yatsa na fuskarsa. "Ummi," ya sake faɗa. What, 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 me kike tunani ne wai? She have nothing to say," cewar Yazid da shigowarsa kenan. Sarauniya Hafiza kamar jiran shigowarsa take, don haka kansa ta yi a matuƙar haukace, tana ɗebe sa da wani irin kyakkyawan maruka jere kafin ta cakumo kwalarsa cikin azababben ɓacin ran da take ciki ta fara faɗin. To, masu sauraro duka, ina ga bar mu dakata anan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.